Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, abokan hira, barkanmu da shan ruwa. To, azumi dai ya taho gangara. To, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa muna daga cikin bayan da suka samu dace a wannan wata mai albarka. Allah kuma ya maimaita mana na baɗin baɗin baɗaɗa. To, idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, za mu yi hutun sallah, sai kuma bayan sati ɗaya idan mun dawo insha Allah. Kuma ga masu tambayar Pinkish Lady, ta yi nauyi a kowane lokaci kuma za ta iya sauka. Sai dai muna fatan Allah ya sauke ta lafiya. Amma kafin Pinkish Lady ta dawo daga maternity leave, insha Allahu za ku ji baƙon murya ta Anti Sa'a, wadda aka fi sani da Sa'a Vocal, a cikin zauren namu na hira. Kuma in Allah da ita ma za ku so salanta, da fatan za ku karɓe ta hannu biyu kamar yadda kuka karɓe ni kuka karɓi Pinkish Lady. Na gode ƙwarai da gaske. Bismillahir Rahmanir Rahim. So da Buri, kashi na 12.
House mistress ɗin ta ce, "Amma ku, kun tabbatar fita suka yi? Because ɗazu da sassafe na je wajen gateman, ya ce min Abba shi kaɗai ne ya fita, kuma sai wajajen 11." Da sauri Zainab ta ce, "Ai gidansu na corpers na staff quarters suka je." Ita kamar yanzu wa yanzu muryar ta ta dishe tsabar kuka. Madi ne ya kira ta ya ce ta zo. Tana zuwa ya ce, "Da gaske ne?" Da sauri ta fara girgiza kai tana kuka abin tausayi. Metram sarkin ziga ta ce, "Ki ji tsoron Allah, har wanka fa suka ce kin yi." Cikin ƙoƙarin son fahimtar da su Maryam ta ce, "Eh, na yi wanka, amma wallahi ba wanka." Ba ta ga ƙarasowar ya Usman ba, sai saukan marin da ta ji wanda ya sa ta faɗuwa a wajen, gefen bakinta ya fara zub da jini. Tana ƙoƙarin tashi ta ga ya sake yin ƙura da nufin ya rufe ta da duka. Ta gama sadakarwa tana jiran ta ji saukar duka. Jin shiru ya sa ta ɗago. Abba ta gani ya kare mata. A hankali ya sunkuyo kanta ya kamo hannunta ya miƙar da ita. Cikin tafin hannun nata ta ji yana cusa mata takarda. Ta karɓa tana kallon shi. Shi ma ita yake kallo da idanuwan shi da suka yi jazir. A hankali ya ce, "I love you, Maryam." Bai tsaya jin faɗan da su Metrom suke mishi ba na ya kama hannunta a gaban iyayenta, kawai ya juya ya fita. Mari ne ya ce wa shi wasu tashi su tafi. Hakan ya sa ta miƙe ta yi wa principal sallama, wadda take ta ba shi haƙuri tana cewa she's just looking out for Maryam. Ba don hakan ba, da ta bata a makaranta. Gara ta tafi gidan iyayenta su saka mata ido. Janjana kai shi watai sannan ta ce ba damuwa, ta juya ta fice. Ko kayanta su Shuwa ba su bari ta koma hostel ta ɗauka ba, cewa suka yi Zainab ta taho mata da shi. Hakan nan tana kuka tana komai suka shiga mota aka ja aka yi gida da ita. Zainab ko yau farin ciki a wajenta ba a cewa komai. Murna take ai, dan da Maryam ta tafi, to fa duk wata hanya da za ta bi sai ta bi ta cusa soyayyarta a zuciyar Abba. Kasancewar yau suna da period ɗin shi dama, ya sa matan kafin ta ƙarasa class ɗin ta tsaya ta wanke fuskarta a tap. Aka yi 'yan shafe-shafe. Ƙawayenta suka duba suka tabbatar mata da ta yi kyau. Tukunna aka nufi class ana tunanin hanyoyin da za a bi a karkato da zuciyar Abba gare ta. Sai dai kuma har period ɗin shi ta shiga ta fita bai shigo ajin ba. Washe gari ma haka. A haka suka shafe kusan sati babu Abba, babu alamar shi. Zainab har ofis ɗin shi ta je, ta tara a rufe. Haka ta da jiki duk ba ƙwari, zuciyarta a cunkushe. Haka take rayuwa a makarantar. Gaba ɗaya komai baya mata daɗi. Sauƙinta ɗaya ma ba Maryam. A ɓangaren Maryam kuwa, dan da suka shiga mota take kuka har suka isa gida. A tunaninta za a yi mata faɗa ko duka, amma babu wanda ya ce mata komai. Amma fa ko gaishe da Madu da Shuwatai cikinsu babu mai amsa mata. Ko suna zaune idan ta zo ta zauna, to za su tashi ne su bar mata wajen. Hatta Bilkisu da suka shaƙu sosai, a duk lokacin da Shuwa ta gansu tare sai ta zo ta ɗauke ta kuma ta hauyi mata faɗa. Dan Bilkisu tana kula ta a ɓoye har ta daina, saboda a ɗaki Shuwa take saka ta ta kunna mata kallo, ko girki an daina girka da Maryam a gidan. A wajen mutum ɗaya kawai take samun sauƙi, ita ce Baba Talatu. Dan a gidanta ma take cin abinci. Sai kuma ya Usman wanda yake wani sabon shige mata kwana biyun nan. Ta kasa gane mishi ma kwata-kwata. Ita ba ko ba Abba ba za ta auri ya Usman ba. She's not supposed to be feeling this toward ya Usman, amma she can't help it. Kawai ita abin da ta sani ba ta son shi, kwata-kwata ba ta son shi, ba za ta iya zaman aure da shi ba. Yau satinta ɗaya da kwana ɗaya da dawowa daga boarding. Gaba ɗaya duniya ta mata zafi. Zuwa yanzu rashin kula ta da iyayenta suke ya fara bata tsoro, don har ta rame ba ɗan kaɗan ba.
In ba wajen Baba Talatu ta je ba, to kullum tana ɗaki ita kaɗai. Yau ma ganin shiru zai haddasa mata wata damuwa bayan wadda take ciki, ya sa ta yanke shawarar fita don ta sha iska ko ta samu ta ɗan ji sauƙi. Hijabinta ta ɗauka ta nufi wajen Baba Talatu. Tana shiga a babban tsakar gidan ta haɗu da ya Usman tare da wani abokinsa suna hira yana ta dariya. Ta daɗe bata ga dariyarsa irin haka ba. Dan kafin ta ƙaraso ta je yana cewa, to kai ba ka tsaya wasa ba? Kawai ka jira zan baka ‘yata ta farko. Magana abokin yake mishi, amma bata ji sosai ba. Sai dai ta ji kamar ya ce ranar Juma'a nan ne wai da gaske? Ita dai bata gane me suke nufi ba, ta zo ta gaishe su. Sai a lokacin maya Usman ya lura da ita. Abokin ne amsa yana cewa, uwar gida ya gida? Da kyar ta ce lafiya. Da yan abokanai ya Usman suna ce mata uwar gida, duk sai ta ji wani iri. Shi yasa bata tsaya biyu wa tsokanar ba ta shiga gida. Ta isa ƙofar Baba Talata kenan har za ta tura, ta ji suna magana. Sai da ta kara kunnenta tukunna ta gano ita da ya Jamilu ne. Mamaki da murna take, haranta ta ce yaushe ya dawo. Har ta fara ƙoƙarin shiga sai kuma ta ji magana da yake yi, daga jiran shi a ɓace yake, da yana magana ne cikin ɗaga murya.
Haba baba, yanzu abin da za a yi an kyauta kenan? Shi fa Usman ɗin da kansa yake ce mani bata ce tana son shi ba. Garin son sake ƙulla zumunci sai kun je kun yi abin da zai tarwatsa komai. Ku kanku fa kun san halin Maryam. Tun tana yarinya tana da mugun taurin kai. Ya kamata ku fahimci tunda har ta ce muku a yanzu wancan yaron take so, to shi ɗin take so a yanzu. Amma ba ku tsaya kun yi nazari ba. Tashi ɗaya kun rabota da shi wancan. Sannan kuma kawai rana tsaka kun zo kun ce za ku ɗaura mata aure wannan Juma'a ita da Usman. Idan wancan yaron ne ba kwa so kwata-kwata, ai at least dai kwa bari idan ma auren ne ita da ya Usman ɗin, ai ya kamata a bari su fahimci juna ko? Don wallahi idan har aka yi auren nan a haka ba ta son shi, a cikin wannan yanayin da take ciki, to ba za ta taɓa son shi ba.
Ita ma Baba Talatu ta rufe shi da faɗa tana faɗin,
to ubana, wanda ya san salon so, yaushe aka haife ka ne Jamilu? To bari ka ji, ruɗu ne yake damun Maryam, amma ba wani abba da take so. Ni na san Usman take so. Kuma bari ka ji, ko da a ce bata auri Usman ranar Juma'an nan ba, to tabbas abbanta zai aure da ita sadaka a ranar, dan yayi wannan alƙawarin. Furucin nasa ne ma yasa babanku ya ce ga Usman. To kaga ai taimakonta ma zai yi. Wai da ma ban ce ɗana ba zai auri ragowa wani ba? Haba, haba baba, bai kamata ku yarda da zancen su Zainab akan yarinyar nan ba fa. Idan ƴan layi suna yama ɗiɗi ke ma sai ki biya musu? Maryam fa kamar ƴa take a wajenki. Kuma kin san ba shiri suke da Zainab ba dama.
Da sauri babu ta karɓe tana faɗin,
ai Maryam bata ɗauke ni uwa ba. Tun daga shi ƙiri-ƙiri tana so ta guji Usman. Kuma kana nufin dan ba sa shiri da Zainab za ta ƙulla mata sharri ne?
Ji ta ya Jamilu ya ci gaba da magana.
Ni dai in za a ji.
Ita dai Maryam bata tsaya ta ci gaba da jin maganar tasu ba. Zuwa yanzu ta fahimci komai. Da na fuskarta ta jiƙe sharkaf da hawaye da uban gumi. Nan da nan ta fara ganin dishi-dishi. Da gudu ta fita a gidan, bata ko bi ta kan Usman da yake kiranta ba. Ta ya mahaifinta wanda yake masifar santa zai yi sadaka da ita? Lalle kuwa za ta kashe kanta. Wato sun yarda da maganar mutane akan ta kenan? Da wannan tunani ta isa gida, tana shiga falo suka yi kicibis da Madu wanda yake shirin fita. Goge hawayenta tai sannan ta durƙusa a gaban shi ta hau magiya.
Abadan Allah ka yi haƙuri. Na rantse da Allah sharri aka min. Wallahi Abba ba na son ya Usman. Kar ka aura min shi dan Allah.
Zagaye ta Madu ya fita ba tare da ya ce mata komai ba. Ta miƙe ta nufi Shuwa, wadda ta fito daga kicin yanzu. Ita ma ta fara mata magiya.
Hajiya dan Allah ki kula ni yau. Ki yadda da ni, wallahi sharri aka min. Ba na son yaya Usman, kar ku yi min auren dole. Wallahi ƙarya su Zainab suka yi min. Yanzu kin yarda da abin da suka ce?
Da sauri Shuwa ta ce,
na yadda. Duk wani abu da aka faɗa na yadda. Ko da a ce zuciyata tana son ƙaryatawa, to zan tursasa mata in tilasta ta akan ta gasgata haka. Tunda har zaki iya ƙetare umarnina. A nan Maryam,
ta yi magana tana nuna ƙofar kicin, sannan ta ci gaba.
A nan na zaune da ke na ce miki ki rabu da wannan yaron. Kika nuna mini kin amince. Amma saboda kin raina ni, ban isa in baki shawara ki ɗauka ba. Kuma kin nuna ban isa da ke ba, shine kika ci gaba da kula shi. Jiya principal ɗinku duk sai da ta faɗa mana komai. Har yadda ya ce yana son ki a gaban kowa, da yake shi ba shi da kunya, ke kuma kika biye masa, bayan kin san da zancen Usman. Dama na riga na yanke shawarar ko ba a kore ki ba, to ba za ki ci gaba da zama a makarantar nan ba. Maryam kin bani mamaki matuƙa wallahi. Ban yi tunanin haka daga gare ki ba sam. Kuma ni ma zan baki mamaki. Don wallahi idan baki tsaya kin auri Usman ba, to ki saka a ranki babu ni babu ki. Idan taurin kai kike takama da shi, to ina so ki san cewa a wajena kika gada. Da ni da ki aga wanda zai janye.
Kuka Maryam ta sake fashewa da shi.
Ita kuwa Shuwa ta wuce ta yi hanyar ɗakinta, ta bar Maryam a nan wajen. Bilkisu ce ta zo ta yi ta lallashinta har aka samu ta ɗan yi shiru, ta tashi suka tafi ɗakinta. Haka ta wuni har dare sukuku. Tana ɗakin ta ji Baba Talatu ta shigo tana tambayar ta, wai Usman ya ce mata ɗazu ta je ta laɓe mata ita da Jamilu. Shuwa ta ce, ai yanzu Maryam komai ma aka ce ta yi ba zan Musa ba. Ki ji fa, har da laɓa ta koya. Tabbas ta yi, dan nan ta shigo tana ta faman yi mana haukar ƙarya. Nan dai Shuwa ta hau labarta mata yadda suka yi ɗazu. Allah kyauta, cewar Baba Talatu. Daga nan suka hau shirye-shirye. Bayan sun gama ne ta ji Baba Talatu tana cewa bari ta leƙa ta ta tafi. Da mugun sauri ta shige bargo ta hau baccin ƙarya. Tana jin ta ta leƙa har fuskarta tana cewa ashe ma ta yi bacci. Ita dai bata kula ta ba har ta juya ta fita. Dan ita yanzu Baba Talatu ta fara bata mamaki. Ƙiri-ƙiri take nuna soyayya ‘ya'yanta saɓanin su Shuwa. Da daddare tana ɗaki ta idar da sallah, abin duniya duk ya mata yawa. Ita ta rasa ta gudu ne ko ta tsaya, bata ma san ta inda za ta fara ba. Amma idan akwai abin da take da yaƙini a kai, shine ko sama da ƙasa za su haɗe, ba za ta taɓa yarda ta auri Usman ba. Idan ta yarda, kenan ma ta karɓi laifin sharrin da aka laƙa mata. Ta yarda ta yi ɗin kenan. Shigowar shi wani ya katse mata tunani. Da sauri ta miƙe ta hau gaishe ta. Bata amsa mata ba, kawai ta juya ta ce ki je falon abbanku, yana son ganin ki. Daga haka ta sa kai ta fita. Nan ke sallaya Maryam tai, ta bi bayan ta ta nufi falon abbansu. Tana shiga ta same shi yana shan shayi da Alkur'ani a hannunsa. Sai da ta jira ya kai aya ya rufe, sannan ta gaida shi. Cikin kula ya amsa mata, kafin ya ce Maryama. A hankali ta amsa kanta a ƙasa. Ajiya zuciya ya sauke, kafin ya fara magana cikin nutsuwa. Ki sani ko da a ce duk duniya za su yarda da abin da aka ce kin aikata, ni ba zan taɓa yarda ba. Da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi, wasu hawayen farin ciki suka gangaro mata. Bata san lokacin da murmushi ya subuce mata ba. Gyaɗa mata kai, sannan ya ci gaba. Na san halinki, na san tarbiyyarki fiye da kowa. Amma Maryam, ya zama dole a ɗaura miki aure ranar Juma'an nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Maryam ta fara maimaitawa, tana hawaye. Sannan ta ce, Abba yanzu fa ce ka yarda da ni. Jinjina kai alamar eh, kafin ya ce tabbas Maryam na yarda da ke. Amma kuma auren shine mafi alkhairi a tattare da ke. Makarantar nan da kika yi, sananniyar makaranta ce. Yanzu sun baki expel. Ko kin san cewa babu makarantar da za su ɗauke ki da sanin su? Sannan mahaifiyarki ta ce ba za ki ƙara komawa makaranta ba. To zaman me za ki zauna ki yi? Sannan abu na biyu, ban san ya aka yi zancen na ya zagaye gari ba, amma jiya har mitin aka haɗa da dattawan unguwa, saboda ke. Abin takaicin a nan shine ba zan iya kare ki ba, saboda all evidence are against you. Abin da nake tsaya tsayin daka don ganin al'umma ba su faɗa ciki ba, yau ni ne ake zargin ‘yata da shi. Maryam, da a ce kin yi abin da ya kai ki makaranta kawai biki tsaya kula yaron nan ba, da hakan bata taso ba. Yanzu idan shekaru suka yi gaba, ba lalle ki auri ba, domin kusan kaf layin nan maganar ki ake yi. Kuma kin san idan miji ya fito wa mace, a wajen 'yan unguwa da 'yan makarantar da ta yi ake binciken halayenta, wanda ina da tabbacin ba za su haɗa shaida mai kyau a kanki ba. Maryam, hakan zai fi min ciwo fiye da aure da ke da zan yi a yanzu. Ko ba komai hankali na a kwance yake da Usman. Na san zai kula da ke matuƙa. Ki yi haƙuri. Wanda ya riga ka zama dole zai riga ka tashi. Ki rungumi ƙaddara ki. Ba ki da wayo, shi yasa aka yi saurin ƙulla miki sharrin da ba za ki iya fitar da kanki ba. Kukan da Maryam take yi ne ya sanya shi sakowa daga kan kujerar da yake. Ya shiga lallashinta da faɗa mata kalamai masu kwantar da hankali, har sai da ya ga ta yi shiru, tukunna ya sallame ta. Jikinta a mace ta tashi ta fita. A hankali ya saka yatsan shi ya ɗauke ƙwallon da ta taru a idanunsa, sannan ya koma ya zauna ya jingina da cikin kujera haɗe da limshe idanuwansa.
Maryam na shiga ɗaki ta faɗa kan gado ta fashe da wani irin kuka. Ta kusa awa ɗaya tana abu ɗaya. Idanuwanta duk sun kumbura, fuskarta ta yi jawur. Sai da ta yi mai isa ta tukuna ta haƙura, ta shiga sauke ajiyar zuciya akai-akai. Kamar da ta tana da wani abu ta miƙe zumbur, ta nufi wajen kayanta. Ƙasan ta ɗago ta zaro wata farar takarda. Ta ranar da Abba ya bata takarda bata duba ba. Warewa ta shiga yi a hankali. Tana gama buɗewa idanuwanta suka sauka akan wasu 'yan lambobi a jere, wayanda ko ba a faɗa mata ba, ta san lambar landline ɗin shi ce. Lalle ma Abba, wato ni ce zan kira shi? Despite the fact that na yi mishi kwatancen gidanmu, he didn't even bother to come. Sannan kuma all this time, already yana da wanda zai aura, amma ya tsaya yana ɓata min lokaci. Allah ya isa na.
Ta faɗa hakan a cikin zuciyarta cikin ɗaci da zafin zuciya. Jan zuciyarta tana shirin fashewa ya sa ta duƙunƙune takardar ta jefar da ita, ta koma ta zauna akan gadon, ranta yana sake ɓaci. Gaskiya Shuwa ta faɗa da ta ce mata ɓata mata lokaci kawai zai yi, amma yana da wadda zai aura. Don kuwa gashi ashe Abba yaudara ta yake yi, ita bata sani ba. Da inda a ce son gaskiya yake mata, ai da zai leƙo ta. Ganin zuciya tana shirin fashewa, tsaba takaicin abin da take tunanin yayi mata. Gashi za a yi mata auren dole, kuma duk shi ya ja mata, amma bai damu da ya san halin da take ciki ba. Kuma duk yadda ta kokarta ta kasa raba shi da zuciyarta. Hakan yasa kawai ta yanke shawarar ta ɗauki lambar ta kira shi. Ta faɗa mishi ta fa san yaudarar ta yi. At least za ta rage wannan ɓangaren na damuwa da takaicin tashin hankalin da take ciki kwana biyun nan. Sai dai kuma Allah ya sa yana gida, don ta san maybe a lokacin yana makaranta yanzu. Da wannan tunanin ta miƙe, ta isa inda ta yadda ƙunƙunanniyar takardar. Da kyar ta iya buɗewa, don har sai da ta ɗan yage, tsabar yadda ta duƙunƙule ta ta jefar. Har da ce lambobin ta yi a kanta, sannan ta nufi falo. Kamar ko da yaushe, landline ɗinsa tana kan tebur kusa da TV. Kamar munafuka haka ta leƙa kicin, ta tabbatar Shuwa ba ta nan. Wataƙila ta fita ne ita da Bilkisu, don gidan shiru. A hankali ta isa ta murza lambobin, ta ɗaga ta kara a kunnenta. Ba a wani daɗi ba aka ɗaga. "Hello? Who is there?" Ta ji an faɗa. A hankali ta ce, "Please, I want to speak with Abba." "Okay, hold on. Let me tell him." Mutumin ya faɗa, sannan ta ji yana magana. "Sir, someone want to talk to you." Daga can nesa ta ji murya Abba yana cewa, "Who is it?" Kamar ba shi da lafiya. Jin murya tasa kuwa da tai, sai ta ji kamar rabin damuwarta ta kau. Duk da haushinsa take ji. Mutumin ne ya sake tambayar ta, "Ma'am, please, what is your name?" "Maryam," ta ba shi amsa. Tana jin mutumin ya ce mishi Maryam. Kankace kwabo murya Abba har ta iso cikin dodon kunnenta. Da alamun har ya ƙaraso ya amshi wayan ne. Muryar shi wani rawa take. Ta ji yana cewa, "Maryam, da gaske ke ce? Ya kike? How is everything? Zan zo soon, insha Allah. I missed you a lot." Ya faɗi kamar zai yi kuka, wanda hakan ya sa Maryam ta ji tausayinsa. A ɗaya ɓangaren na zuciyarta kuwa tana ganin raina hankali irin na Abba, wai he missed her. Amma kuma shine ya kasa zuwa ya ganta? Murmushin takaici tai, sannan ta ce, "Ai ba za ka damu ka zo ka ganni ba, tunda kana da wadda za ka aura. Abba, I just called saboda ina son in tambaye ka dalilin da yasa ka tsaya ka ɓata min lokaci, bayan ka san an yi maka mata." Ta yi mashi tambayar ranta yana sake ɓaci. Murmushi ta ji yana yi, kafin ta ji ya ce, "Even your anger sounds sweet to me, Maryam. I'm just happy ina jin muryarki yanzu." Zuwa yanzu ranta ya ɓaci sosai, kamar ta fashe da kuka haka take ji. Jin ta yi shiru ya ce, "Maryam, ke ma kin san kina da wanda zaki aura. Me yasa kika tsaya kula ni?" Jin ta yi shiru ya sake maimaita mata tambayar. A hankali ta ce, "Ni ba na son shi. Tun farko." Da sauri ya ce, "Ni ma haka wallahi. Kuma ina son ki san cewa ni Abba na miki alƙawarin ke zan aura don rintsi. Ko menene zai faru after that, I don't care. I will choose our happiness akan komai." Kukan da ta fara yi ne ya saka shi ya kasa ƙarasawa. Nan ya fara tambayar ta me ya faru. Cikin shashsheka kuka ta ce, "Abba, duk wannan ba shi da amfani yanzu. Da a ce ka zo ka lallaba Abba mu da duk hakan bata faru ba. Amma ya." Cikin tare numfashi ce, "Maryam, yayana ne ya grounding ina for 2 weeks. Ya ma ya tsaya saurare ni kwata-kwata. Gaba ɗaya baya kula ni. Bayan tafiyar ku ya zo neman mini izinin transfer. Shi ne wannan matar ta tasa shi a gaba ta dinga mana shari. Amma kar ki damu. Duk fushin da yayi zai yi da ni, na san 2 weeks ɗin nan yana cika ya huce, kuma zai saurare ni. Daga nan zan zo insha Allah. Yau saura kwana 5, ai kwanakin sun ƙare." Ya faɗi yana sounding so relief. "Kafin nan an ɗaura min aure," ya ji Maryam ɗin ta faɗa. Ba abinci ko ruwa yake sha ba, amma wata muguwar ƙwarewa da ya sai da ta ɗauke shi kusan minti 3 yana tari, tukunna ya dawo daidai. Cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Ki mini wasa akan komai Maryam, amma ban da wannan. Me hakan yake nufi?" Ya yi mata tambaya daga kakkausan murya. Duk abin da ya faru daga dawowarta zuwa yanzu, babu abin da Maryam ta ɓoye mai. Ga mamakin ta bai ce mata komai ba, kawai ta ji ya aje wayar. Ta kai kusan minti 1 da kan wayar a hannunta, tukunna ta share hawayenta ta ajiye. Ta jiyo da nufin komawa ɗaki suka yi ido biyu da Shuwa. Gabanta ya mugun faɗuwa. Cikin rawar jiki da na murya mai cike da in'ina, ta ƙarasa inda Shuwan take ta hauka makame.
Dama kawai zan ce mishi bai ke. Wani wawan mari da shi wata kwashe ta da shi, shi yasa ta kasa ƙarasa. Ba ta dawo daidai ba ta ƙara mata wani, wanda ya sa har sai da ta kai ƙasa. Tana shirin tashi ta rufe ta da duka. Sai da shi wata mata lilis, kamar ba ita ta tsuguna ta haife ta ba, da har sai da ta kai ba ta iya kuka tsabar azaba. Tukunna ta ƙyale ta, tana cewa tunda na lura kin daina fahimtar yaren magana, wataƙila ki fahimci wannan. Gani kike yanzu kin fi ƙarfin kowa ko? To ni da ke mu zuba mu gani. Tana gama faɗa hakan ta wuce, ta isa wajen landline ɗin. Ta gwada ya fi so nawa, amma dai ko ba a ɗauka ba ne, ko kuma bai tafi ba. A haka ta zo ta wuce ta tsallake ta, ta tafi ta barta a kwance a falon tana kukan wahala. Ganin ba za ta iya taimaka kanta ba ne ya sa ta haƙura. A wajen baccin wahala ya kwashe ta.
Kai, Allah sarki Maryam, wato so da ake cewa babbar cuta, babbar cuta ne. Babu wanda zai iya gane halin da take ciki sai wanda ya shiga makamancin halin da take ciki. To sai mu ce Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.